Alhamdulillah, sai Umdatul Ahkam, ina za a tashi? Babul wutiri. To bismillahir rahmanir rahim. Wannan babi ne a cikin wutiri, a cikin sallar wutiri. An karɓa daga Abdullahi ibn Umara, Allah ya ƙara yadda a gare su. Abdullahi ibn Umara ya ce, wani mutum ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, alhali manzon Allah yana kan mimbari, cewa ya Rasulallah, ya kake ganin za mu ringa na fulfili da dare? Ya kake gani za mu ringa yin na fulfili na dare? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ku ringa yi raka'a biyu. A nan kenan idan da a ce za a yi aiki da mafumi na muhalafa, sai a ce ita sallar rana a iya raka'a huɗu sannan a yi sallama. Amma a nan tunda mafumi ya zo ne a wajen ba da amsa ga mai tambaya, shi mai tambayar ya yi tambaya ne a kan sallar dare, shi yasa manzala da ya tashi ba shi amsa ce masana masana. A wannan bai nuna kenan ashe sallar rana a iya yin ta inda na fula ce raka'a huɗu sannan a yi sallama ba. A ko da da rana ne a wajen Malikawa duk raka'a biyu a yi sallama, shine tsarin nafila, cewa duk raka'a biyu a yi sallama. Shine a can a Alfiyatul Usul Shaw Abdullahi yake cewa kaka wani baiti ya kawo su ai masu Alfiyatul Usulin, wala jawa basailin mu'ayyani ko na hau salatul laili masana latani. To
فإذا خشي أحدكم الصبح.
To fa iza idan ɗayan ku ko fa iza asuba, idan ji tsoron asuba gari alfijir zai keto, sai ya zo da raka'a ɗaya, ya sallaci raka'a ɗaya, Ta maranta masa abin da ya sallata.
صلى واحدة. فأوترت له. وأنه كان يقول:
Cewa manzala sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana cewa,
اجعلوا آخر صلاتكم بالليل وترا.
ku sanya sallar da za ku yi da ƙarshe a daren ku wutiri, ya zama wutiri kuka yi. Wanda hadisin nan duk masu littattafan nan shida sun ruwaito shi, ba wai Buhari kaɗai ba. Buhari ya ruwaito shi har waje uku, Muslim ya ruwaito shi waje ɗaya, Abu Dawud ya ruwaito shi waje biyu, Tirmizi ma ya ruwaito shi waje biyu, Nasa'i ya ruwaito shi waje ɗaya, Ibnu Majah ya ruwaito shi waje ɗaya. Wannan dai hadisin yana nuna cewa sallar nafila da daddare a ringa yin raka'a biyu a yi sallama, raka'a biyu a yi sallama ne, kuma cewa a bari wutiri sai a ƙarshe a za a yi wutiri. Illa iyaka magana wasu maganganun sun rage a nan. To kamar misali wanda shi ya wuturin fa da farko, sai kuma daga baya ya farka yana nufin zai na fulfuli, ya za a yi kenan? Wajen Malikawa da wasu malaman da yawa sun tafi akan cewa ya abin da yake akwai da abin da ya sauƙaƙa gare shi na daga na fulfuli ya yi, amma ba a buƙata ya sake wuturinsa. Wannan wuturin da ya da farko ya isan masa, saboda mai akwai hadisi da ya zo la wutiran fi lailatin wahida, ba a wuturi biyu a dare ɗaya. Akwai daga malamai wanda suka ce a abin da yake akwai wannan wuturin da ya da farko sai ya sallaci raka'a ɗaya ya haɗa da wuturin, ya zamo cika kenan, kuma sai ya ci gaba da sallah raka'a biyu biyu, sannan a ƙarshe ya zo da wuturi. Akwai ƙauli da haka wanda wasu malaman akan haka suka tafi. To an kawo daga sai da Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, ta ce,
وعن عائشة رضي قالت: من كل الليل قد أوتر رسول الله صلى الله
ba san da za a ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai wuturi ba a dare. Ma'ana wani wakacin yakan yi wuturi tun farkon dare,
وأوسطه
wani wakacin tsakiyar dare yakan yi wuturi,
وآخره.
wani wakacin yana yin wuturi ƙarshen daren.
وانتهى وتره إلى الساعة.
Amma dai a ƙarshen rayuwarsa ya zama galibi wuturinsa sai wakacin sahur yake, wato sai ƙarshen dare yake yi a ƙarshen rayuwarsa. Shi ma wannan hadisin duk masu littattafan nan shida sun ruwaito shi. Buhari ya ruwaito shi waje ɗaya, Muslim ma waje ɗaya, Abu Dawud ma waje ɗaya, Tirmidhi ma waje ɗaya, Nasa'i ma waje ɗaya, Ibnu Majah ma ya ruwaito hadisin waje ɗaya.
وعن عائشة رضي الله عنها
An kama daga Sayyida Aisha, wadda Allah ƙara yadda a gare ta, ta ce Manzala sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yin sallah da daddare
قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم 13 ركعة،
raka'a 13, yana yin sallah raka'a 13.
يوتر من ذلك بخمس،
Yana yin wuturi a cikin wannan raka'a 13 da raka'o'i biyar, wato yana raka'a takwas nafila, sannan kuma yi wuturi, wuturin da yake raka'a biyar.
لا يجلس في شيء
Ba zama a cikin wani abu daga wannan guda biyar ɗin sai a ƙarshe. Nan an sami saɓani wajen ruwaitowa, baya zama ne koko baya sallama, kamar yadda ruwayoyin da aka yi daga Aisha radiyallahu ta'ala anhu game da sallar manzo da daddare sun ɗan bambanta. Akwai ruwaya da ta zo daga Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai ƙara ba ko a watan Ramadan ko a waninsa bisa raka'a 11, wanda yana yin huɗu ya sake huɗu ya uku. Akwai kuma ruwaya daga gare ta cewa yana sallah raka'a 13, yana takwas, sannan kuma ya wutiri, sannan kuma ya raka'a biyu yana zaune, sannan kuma ya raka'a ta alfajari. Ya zama 13 ɗin kidan da ta lissafa har raka'a ta alfajari. A wannan ruwayar wadda shi Bakadisi ya kawo ta nuna a'a, wuturin ne ma yake raka'a biyar. Ashe kenan a cikin 13 da ta lissafa ba raka'a ta alfajari kenan, ba raka'a ta alfajiri kenan. Akwai hadisin da Abdullahi ibn Abbasin ya ruwaito, wanda Buhari da Muslim duk sun fidda hadisin. Buhari ya fidda hadisin har waje shida, Muslim kuma ya fidda shi waje ɗaya, cewa sallar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da daddare raka'a 13 ne, sannan kuma yana raka'a biyu bayan alfijir ya keto, wanda wannan ita ce raka'a ta alfajiri. To an samu saɓani dai akan yawan raka'ar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake da daddare. Yadda malamai suka faɗa, yadda Alƙali Iyad ya ciro daga malamai game da wannan hadisan, cewa kowanne daga cikin sahabbai ya ba da labari ne da abin da ya gani. Wato amma hadisan Aisha an samu saɓani a ciki dangane da wani lokacin 13, wani lokacin 11. To aka samu saɓani, saɓanin daga ina ne ya zo? A wasu suke cewa daga masu ruwayan ne daga gare ta, wasu ko suka ce a ita kanta ce ma aka samu saɓanin daga gare ta. A wani wasu kuma suka ce ta ba da labari ne da abin da yake afkuwa a mafi yawan wakuta, cewa raka'a 11 yake, amma nadiran yakan yi raka'a 13, yakan yi raka'a 13. To illa iyaka ba irin yadda wasu malaman ko masu kiran kansu malamai na yanzu suka ɗauka ba, na cewa yau tun da an ce manzan Allah 11 yake a ruwaya da tafi yawa, ashe kenan ba daidai ba ne a ce za a yi ƙari a kan 11, yanda za a ga ɗaya daga wanda a yau duniya take tutiya da shi a ilimin hadisi har littafi ya ƙarami risala akan cewa yau ko asham abi dace a ce an ƙara akan raka'a 11 ba, shine Albani, Nasiruddin Albani, har littafi ya akan wannan cewa kada a yi ƙari akan haka. Illa malamai suka ce malaman da suka gabata gaba ɗaya daga sahabbai da na bayansu ba su ɗauki wannan raka'a 11 akan cewa iyakar yadda za a yi ba ne. Su wa'annan na yanzu su ne suke ɗauka akan cewa ai iyaka yadda za a yi kenan, cewa mutum ya ƙara akan mayo ai kamar ya zo da wata bid'a ne. Tunda tun a zamanin sahabbai, Allah ya ƙara dagare su, wanda sun fi kowa sanin manzon Allah. Duk irin yanda za ka ce ka kaddace hadisai, kayi mai kayi mai, baka kai sahabban manzon Allah sanin manzon Allah ba sallallahu ko wanda za a ce ai shi kamar a tsarin su ma kamar na daga baya ne, na baya baya ne, amma dai baka kai kamar ishi ba. To a zamanin Sayyidina Umar sai da aka mai da sallah ashirin raka 20 har da uku ko daga baya, wanda a sannan ma akwai ragowar sahabbai ga manyan tabi'ai, aka mai da ita 30 har da tara, ai 36 asham, ai wutiri, shafa'i da wutiri raka'a uku, ta koma 40 ba ɗaya. Amma su wa'annan na daga baya su ne Masu ainihin da a cewa ai su ne masu kiyaye suna suke kawo irin wannan cewa in kai ƙari akan 11n nan ko 13, ai ka zo da wani abu wanda ba daidai ba. Allah ya ganar da mu. Alhamdulillah, sai mai sallah ko.